Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye. Littafi na 14, kashi na 1, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman, inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Ƙaran da Jidaya ta ƙwalla ya tashi hankalin dakarun tawaye, suka zuba baƙar ƙuran da ta turnuƙe filin yaƙin idanu domin ba su san abin da ta sa Jidaya ihu ba. Shi ma shugaba Kalhoro ya zuba baƙar ƙuran nan idanu dankali. Sannu a hankali ƙuran nan ta yaye, komai ya bayyana tabɗijam. Nan fa sarki Kalhoro ya girgiza, hankalin 'yan maza ya kuma tashi, hankalin maƙiya ya ma tashi. Ba komai ne ya face ganin Jidaya tsaye a cikin tulin gawawwaki, dukkansu ta yi musu kisa iri ɗaya, baki ɗaya ta datse kawunansu. Sai dai ita ma an yanke ta har guri uku, jini na zuba a jikinta, takobinta ma na ɗigan jini. A tare dakarun tawaye suka yi ihu gami da jinjina ma Jidaya suna cewa, gaisuwa da jinjina a gare ki uwar tawaye. Jidaya ta murmushi gami da ɗaga takobinta sama, shi ko sarkin yaƙi Kalhuru ihu ya kurara ya ja da baya nuna Jidaya yana cewa, ke tsinanniya, lallai kin yi babban kuskure, tabbas a bisa wannan kisan gillan da kika ma jama'armu sai kin yi nadama, tabbas ke da jama'arki sai kun yi mutuwar karnuka. Ya ciro wani ƙaho a cikin ɗamaransa ya kama busawa, jar uba. Kawai sai ƙofar birnin Dar ta buɗe kamar tururuwa, kamar farin annoba. Haka gayyan dakaru suka riƙa fitowa suna jera sahu cikin daƙiƙu 300. Sai ga dandazon dakaru mazajen fama miliyan 40 sun yi sahu gami da shan daga, sai muzurai suke yi gami da jujjuya takubba dankali. Jidaya ta ƙare ma tarin gayyan maƙiya kallo, sannan ta waiga ta yi duba zuwa ga rundunarta, sai ta gansu tsiraru, tabbas in dai a ce za a gwabza ne to fa za a yi mugun gamo. Ta mai da kallonta zuwa ga tawagar maƙiya, shugaba Kalhuru ya bushe da dariya, ya daka wa Jidaya tsawa ya ce, ke la'ananniya, kin ga tarin mazaje ne, shin kin kare ne? Lallai ki sani yau ce ranar mutuwar ke da tsinannun dakarunki. Jin haka Jidaya ta murmushi ta nuna shi da ya'a ta ce, kai wawa, shin ka taɓa ganin zakuna na tsoron tumaki ne, ko ko giwa za ta ji tsoron jakuna ne? Ta ɗaga murya ta ce, lallai ka sani tamkar kiyashi haka za mu kashe ku. Ta kura da ihu ta ce, kai dakarun tawaye, ku shirya ku yaƙi maƙiyanku tamkar yaƙin ƙarshe. Tuni Sarauniya Usliya, Sarauniya Sulsiya, Ahmad, Unad, Sadauki Fawan suka tsayu a bayan Jidaya, sannan dakarun Sarauniya Sulsiya 400,000 su ma suka yi sahu suna masu jinjina takubba. Jidaya ta yi tsawa ta ce, kai la'anannu, ku shirya shirin zuwa lahira, lallai ɗayanku ba zai rayu ba. Jin haka shugaba Kalhuru ya ɓarka ihu tare da ba da umarnin a fara yaƙi. Dankali, dakarun ƙasar Dar suka kwarma ihu suka yi kan dakarun tawaye, jar uba. Jidaya ta ɗaga takobi ta ce, mu je zuwa abokai. A tare dakarun tawaye suka yi kan maƙiya, aka haɗu a tsakiya, aka yi kwaran kwatsam, aka yi kicibis mugun gamo, aka sarƙe daga zamin yaƙi, masifa ta wanzu, nan fa aka fara cinikin rayuka. Dakarun tawaye suka shiga dillancin mutuwa, suka riƙa zariya suna kai komo a tsakanin maƙiya, duk inda suka gilma sai ka gawawwakin maƙiya na zuba, jar uba. Ana wannan yaƙin ne Sarauniya Sulsiya ta firgita maza domin tana yaƙi ne irin na ɗaukan fansa, ta riƙa sokewa gami da datsewa. Ba ta barin wani kai face ta fille shi, haka ba ta barin wani tumbi face ta farke shi. Ta riƙa yi wa maƙiya tsargar rama, sauke kafaɗun maƙiya take babu ji babu gani. Duk inda ta ratsa sai ka ji maza na zuba, jini na feshi. Kai har wani tashi sama take yi tamkar iblishiya, tana raba wa maƙiya mutuwa kyauta. Ho-ho, Sarauniya Uzliya tana riƙe da wani dogon mashi baƙi a hannun damanta, tana riƙe da garkuwa a hannun hagu kuwa tana riƙe gunji tana sokewa da makewa, tana kashe maƙiya tamkar tana kashe ƙwari. Ba sassauci haka take wa mazaje fashin kwakwa a kawunansu. Tabɗijam, Ahmad da Unas suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ragargazan maƙiya, suka riƙa yi wa maƙiya kisan gilla, suka zame wa maƙiya annoba. Wayyo, Jidaya jidali, Jidaya bala'i ne, tsarge maƙiya ta riƙa yi har ƙasa tamkar mai tsargar rama, wawan kora, wawan sara gami da makahon duka. Jidaya ta riƙa sauke wa maƙiya ta zame musu annoba kuma balbalin bala'i ta yadda duk inda ta tunkara sai ka ga maƙiya na tarwatsewa, duk inda ta sa gaba sai ka ga fili. Tabɗijam, an yi gwagwarmaya
kuma an sha fama, domin sai da aka ɗauki tsawon sa'a 5 ana ɗauki babu daɗi.
Tabbas maza suke maganin maza, domin cikin dakarun tawaye babu wanda ba a yi mummunan rauni ba, babu wanda ba a yi mai sara huɗu ko uku ba, amma haka suka ture suka ja daga suka yi kumfa suka sauke wa maƙiya gidauniyar mutuwa. Ko da aka yi sa'a 5 ana uwar watsi sai yaƙi ya ƙare, domin in ban da shugaba Kalhuru babu wani namiji a cikin dakarun ƙasar Dar da yake raye. Baki ɗaya dakarun tawaye sun aika su ƙiyama. Kar uba. Shugaba Kalhuru ya tsorata ya kurma ihu ya ja baya yana cewa, tabbas ku ba mutane ba ne, shaiɗanu ne kuma tsinannu ne, lallai dole sai kun mutu. Yana rufe baki Jidaya ta saki mai kibiya a ƙirji ya yi sama ya faɗo matacce. Ai hakan na faruwa sai aka garkame ƙofar birnin Dam garam. Jidaya ta yi ta ce a karya ƙofar. Sai sarauniya Sosiya ta ce ina, ai ita wannan ƙofar ba za ta karyu ba, sannan kuma ba za mu iya haurawa wannan doguwar katangar ba. Jin haka sarauniya Uzliya ta ce kenan ɗana da sadauki Kalwan da Yarima Fanna za su hallaka a cikin birnin Dar. Jidaya ta ce a'a, ya zama dole mu ceci rayuwarsu domin sarki Shuwawa baƙin azzalumi ne, a kowane lokaci zai iya hallaka su. Kuna ta ce kai, amma fa na sha mamaki yadda sarki Shuwawa ya kame sadauki Kalwan da Yarima Fanna game da Yarima Unes, kasancewarsa ɗabibai kuma cikakkun jarumai. Jin haka Jidaya ta ta ce baka san wane ne sarki Shuwawa ba ne, shi yasa kake wannan tunani. Lallai ka sani shi tamkar Iblishi ne, lamarinsa akwai rikitarwa kuma akwai ban al'ajabi, domin aljannu ma suna bauta masa. Lallai ka sani akwai tashin hankali a gabanmu, domin karo da sarki Shuwawa tamkar karo da mutuwa ne. Ta ƙarewa ƙofar birnin kallo ta ce tabbas ƙofar ba za ta kauri ba, sannan katangar ba za ta hauru ba. Jidaya ta ce tabbas ƙofar ba za ta karyu ba, kuma katangar ita ma ba za ta hauru ba. Ta dubi dakarun ta ce yanzu meye abin yi? Sadauki Fawan ya ce ina ga mu huda katangar da gataranmu. Jidaya ta ce ina, babu wani kaifi ko tsini da zai iya huda wannan katanga, kawai za mu kewaye birnin ne, wataƙila za mu samu ƙofar shiga wannan birni. A cikin birnin Dar kuwa ran sarki Shuwawa ya ɓaci ya kurara ihu sakamakon kisan kiyashin da dakarun tawaye suka yi wa jama'arsa ta madubin tsafinsa. A hasale ce a fito da sadauki Kalwan. Aka fito da su, sun sha ɗauri da baƙar sarƙa tamkar an ɗaure dodanni. A fusace sarki Shuwawa ya daka musu tsawa ya ce kai la'anannu, ku sani kafin in kama ku sai da kuka kashe min dakaru marasa adadi, sannan 'yan uwanku a bayan gari sun ma jama'a ta kisan kiyashi, kuma suna nan suna yunƙurin shigowa wannan birni domin su ceci rayuwanku, kuma ba za su iya ba. Sadauki Kalwan ya ce ƙarya kake la'anannen sarki.
Danƙari.
A bayan gari kuwa Jidaya da dakarunta sun kewaye ilahirin katangar birnin Dal, sun rasa ƙofar shiga birnin. Kwatsam suka jiyo ihu da kururuwan mazaje a cikin birnin Dal. Tabɗijam. Jidaya ta kwalma ihu ta ce tabbas sarki Shuwawa ya ba da umarnin a kashe jama'armu. Nan fa shauran dakarun tawaye suka ruɗe. Jidaya ta yi tsawa ta ce mazaje a saro itaciyar giginya. Cikin daƙiƙa 10 aka saro dogayen itatuwa masu tsananin tsawo. Take ƙatti suka lanƙwasa da ƙarfin tsiya tamkar baka. Jidaya, Sarauniya Sulsiya, Ahmad, Unad, Fawan suka haye suna hawa suka haye saman wannan itaciya. Suna hawa Jidaya ta ce a saki. Take ƙattun da suke tanƙware da bishiyar suka sake ta. Jar uba, ai tamkar an harba su Jidaya haka suka yi sama suka haura doguwar katangar duk suka dira a gaban Sadauki Kalwan. Jar uba. Kamar balbalin bala'i, tamkar saukan annoba, Jidaya, Sarauniya Uzliya da Sarauniya Sulsiya, Unad da Ahmad da kuma Sadauki Fawan suka dira a gaban dakarun birnin Dal. Suka dira a gaban dakarun birnin Dal suka sheme sama da kawunan mazaje 1000. Jini ya yi watsi ko'ina, jikkuna suka zube ƙasa yayin da kawuna suka riƙa yawo a sararin samaniya. Ho ho, ai dole ƙanwar naƙi fitsarin biri ta tsaya. Dole ƙanwar naƙi fitsarin biri ta tsaya ga irinsa, in ta kai ga goggo sai buzunsa. Ba shiri dakarun birnin Dar suka ja da baya suna ma dakarun tawaye wani irin kallo mai cike da al'ajabi. Shi kansa sarki Shuwawa idanu ya zuba ma Jidaya yayin da ta sa takobi ta sare sarƙoƙin da aka ɗaure su Sadauki Kalwan, sannan ta fuskance shi ta ce kai wawan sarki, shin ka ɗauka ba za a iya keta iyakarka ba ne? Ka ɗauka ba zan afko birninka ba ne? Ta ɗaga murya ta ce kai wawan sarki, ka sani Jidaya ta faɗo birninka kuma ya zama dole ka durƙusa mata ko kuma kai da jama'arka tarihinku ya shuɗe. Jar uba. Kalaman Jidaya ya ƙona ran sarki Shuwawa, ya kama tsuma yana kumbura yana hanhama yana dandama.
Can ya taƙarƙare ya rusa ihu ya ce ma dakaru, "Mazaje a afka!" Oho, ai tamkar farin dango, kamar farin annoba, tamkar ƙudan zuma, haka dakarun Sarki Shirawa suka yi ɗauki kan dakarun tawaye dankali. Tuni guri ya hargitse ya ɗame, jini ya fara malala, mutuwa ta riƙa shawagi tana ɗaukan masu ƙaran kwana tana jefa su jahannama. Tabbas yaƙi sai da makami, domin Sadauki Kalwan a hassale yake riƙe da wani sungumi tamkar reshen bishiya, ya riƙa sauke ma mazaje a kafaɗa yana karya wuyan maƙiya tamkar fusataccen zaki. Haka yake banke mazaje duk inda ya tunkara, to fa sai dai ka ga tulin gawawwaki. Kayya! Sadauki Fawan, Unad da Ahmad sun haɗa ƙarfinsu guri guda suka riƙa sauke wa maƙiya gidauniyar mutuwa, suka riƙa yi wa mazaje wankan takubba, kisa suke babu batun shari'a, suka karya ƙasusuwan mazaje. Tabɗijam, na ji gayyan sadaukan mata, domin Jidaya, Sulsiya, Uzliya sun haɗa ƙarfi da ƙarfe su ma suna yaƙar maƙiya tamkar yaƙin ƙarshe, kashe maƙiya suke babu sassauci. Haka ya kasance a ɓangaren Yarima Unais da Fanna, domin a tare suke kai sara da suka, karya wuyan maƙiya suke suna farɗe su tamkar shanu. Kai ko da masifa ta yi masifa, dakarun Sarki Shirawa suka ji bala'i sai suka ja da baya. Ganin haka sarki ya kwalma ihu ya musu tsawa, "Dole ƙanwan naki." Ko dakarun Sarki Shirawa suka ji balbalin bala'i kuma suka ji azaban kaifin takubba, ai sai suka ja da baya suka zira wa dakarun tawaye idanu suna musu kallon iblisai. Ganin haka faran Sarki Shirawa ya ɓaci ya daka ma dakarun tsawa yana cewa, "Kai tsinannu, kuna jiran menene? Ku afka musu!" Dakarun suka yi kowa da niyyar komawa filin daga. Jidaya ta kwarara ihu ta daka musu tsawa ce, "Kai mazaje, kada fa ku yi kuskure, lallai a wannan karan, a wannan zagayen," ta ɗaga ta ce, "babu ɗaya a cikin ku da zai tsira, duk sai mun tura ku kiyama, kar uba." Cik suka tsaya suna muzurai dankali. A wannan lokacin ne Sarauniya Sulsiya da Sadauki Kalwan suka sanya takubbansu suka sare ƙofan birnin. Wani ƙara mai tsawa gami tartsatsin wuta ya tashi, ƙofar ta buɗe. Dakarun Sarauniya Sulsiya 40,000 suka shigo suka yi sahu inda Jidaya, Sarauniya Uzliya, Sarauniya Sulsiya, Unad, Ahmad, Sadauki Kalwan, Yarima Unais, Yarima Fanna, Sadauki Fawan da kuma Gimbiya Suraida suka yi sahu ɗaya, kowannensu riƙe da takubba biyu, jar uba. Hakan ne fa ya jefa tsoro a zukatan dakarun ƙasar Dal, inda suka yi taro suka kasa koda motsawa. Sarki Shirawa ya ƙara daka musu tsawa, "Ku faɗa musu mana!" Carab sarkin yaƙinsa mai suna Dahar ya ce, "A'a, babu wanda zai yi wannan yaƙi domin babu nasara." A fasace Sarki Shirawa ya ce, "Kai la'ananne, me kake nufi? Za ka yi tawaye ne?" Sarkin yaƙi Dohar ya ce, "Na yi tawaye domin suna yaƙi ne akan gaskiya. Su burinsu a ba wa kowa 'yanci, babu ƙabilanci, babu wariya a tsarinsu. Saɓanin tsarinku na zalunci da cuta." Ya kalli dakarunsa ya ce, "Mazaje, ku yi min ɗa'a ko kar ku min ɗa'a, to ni dai daga yau na zama sojan tawaye. Zan ma Jidaya biyayya, zan ba da jinina da ƙarfina, zan yi yaƙi da takobi har sai mun kori zalunci da cuta a wannan ƙasar tamu na Joda." Kawai sai ya durƙusa a gaban Jidaya ya ce, "Girma ɗaukaka naki ne uwar tawaye, tabbas ke ce mai nasara." Ai bai rufe baki ba sai ga ɗaukacin dakarunsa suka duka suka yi mubaya'a ga Jidaya uwar tawaye danƙari. Ganin haka fa Sarki Shuwawa ya kwalma ihu ya ce, "Ƙarya ne, lallai yau sai na ƙona birnin nan baki ɗaya, tabbas yau kowa sai ya mutu." Ya ƙumbuta ya cika ya batse yana shirin sauko masifa, sai Jidaya ta jira a gaban shi ta damƙi wuyansa ta fiƙe maƙogwaronsa da ƙarfin tsiya. Jar uba, jini ya yi feshi ya wanke ma Jidaya fuska. Sarki Shuwawa ya kife a ƙasa yana cizon ƙasa yana kakarin mutuwa. Sojojin tawaye suka yi ihun samun nasara. Take Jidaya ta sa aka tare mata ilahirin jama'ar birnin, ta tsayu a gabansu tana cewa, "Ya ku jama'ar birnin Dal, ku sani daga yau birninku ya koma ƙarƙashin iko na. Ni ce sarauniyar wannan birni." Ta ɗaga ta ce, "Akwai mai jayayya?" Shiru, babu wanda ya tanka mata. Sai ta murmushi ta dubi Sadauki Fawan ta ce, "Maza kafa mana tutar adalci." Cikin hanzari Sadauki Fawan ya karya baƙar tuta mai hoton alade, ya kafa koriyar tuta mai hoton tauraro. Ɗaukacin jama'ar gari suka ɗauki ihu da jinjina da nuna goyon bayansu ga sojojin tawaye. A birnin Dal, Jidaya dakarunta suka kwana. Washe gari aka naɗa Waziri Safwan a matsayin sarkin Dal.
Jidaya da dakarun da suka shiri za su wuce suna shirin tafiya, sai ga sarkin yaƙi da har shi da rundunar mazaje 300,000 suna isowa. Sarkin yaƙi ya jiro a bisa dokinsa ya gaisuwa ga Jidaya ya ce, ranki daɗe, ni da runduna ta mun yanke shawara za mu bi ki domin jaddada tawaye. Jidaya ta ce, na amince muku domin akwai aiki a gabanmu, domin sarauniya Juliet ta zarce tunanin mai tunani, lallai domin yaƙarta muna buƙatar ƙarin mazaje. Ta yi tsalle ta haye dokinta ta zabure shi ta fice a birnin Dar ta yi kudancin duniya. Ilahirin sojojin tawaye suka rufa mata baya suka riƙa sheƙa gudu tamkar za su ƙare duniya. Sai suka kwashi kwanaki 9 suna surfafa gudu a dokar daji, babu hutu balle yaɗa zango. A rana ta 9 ne Jidaya ta ja ta tsaya a wani dausayi mai yawan itatuwa masu manyan rassai. Gurin yana da ni'ima baki ɗaya rundunar suka ja suka tsaya nan suka yaɗa zango inda aka kafa tantuna aka haɗa wuta. Wasu mazaje suka je dawa suka yo farautar nama iri-iri. Take aka fara gashi inda aka shiga duniyar tattaunawa, inda Sadauki Kalwan ya ce da Jidaya, ya ke uwar tawaye, shin ina labarin masoyiyata matata Zarima? Jin wannan tambaya Jidaya ta numfasa ce, ya kai Sadauki Kalwan, ka sani matarka tana birnin Sudum, duniyar aljannu, tana tsare a kurkukun sarkin baƙaƙen aljannu Rukuzar. Tabbas akwai tazara mai yawa tsakaninmu da wannan birni, domin tafiya ce ta shekara 3 akan matashin aljani mai ji da ƙuruciya. Kaga kenan akan doki sai mutum ya yi tafiyar shekaru 9 sannan ya isa birnin Sudum. Sannan ka sani zai yi wahala mutum ko aljan ya iya zuwa wannan birni, domin akwai miyagun halittu a hanya, shaiɗanan aljannu da muridai masu cin naman mutane game da miyagun dabbobi masu shan jinin mutum da aljan. Dankali. Ai ko da Sadauki Kalwan ya ji wannan labari sai hankalin shi ya tashi, ya takarkare ya kurara ihu, a ƙarshe ya fashe da kuka yana cewa, shikenan na yi ban kwana da farin ciki na. Tabbas ni da aure har abada, domin na san babu wata mace kuma da za ta aure ni. Wannan maganganun Sadauki Kalwan ya sanya ilahirin dakarun tawaye cikin jimami da tsananin tausayin Sadauki Kalwan. Jidaya ta dafa kafaɗarsa ta ce, a'a namijin duniya, kada ka cire tsammani, tabbas matarka tana cikin wani hali kuma hakki ne a kaina in sada ka da ita. Ta yi duba ga dakarun ta ce, shin a cikinku akwai wanda ya san tarihin Kwalabari, wani jarumi daga jinsin mutum ko aljan da ya taɓa zuwa birnin Sudum? Shiru, babu wanda ya tanka mata. Tsawon daƙiƙa 10 sai wani sadauki mai suna Amzar ya ce, ranke daɗe, ni na sani. Baki ɗaya jama'a suka zuba mar idanu. Sarauniya Uzliya ta daka mata tsawa ta ce, kakkai mana ƙarya a nan, wane ne kai da za ka san abin da shugabanninka ba sani ba? Jida ta ce, a'a, shi lamarin duniya sirri ne, lalle kowane mutum da irin baiwansa. Tabbas babu wani wanda ya san komai, domin duniya tumbin giwa ne, sannan shi ilimi kogi ne, ba ka iya ƙure shi sai dai kawai ka yi iya iyawarka ka haƙura. Jida ta kalli Sadauki Amzar ta ce, muna jinka, maza kai mana bayani. Sadauki Amzar ya ce, wani jarumin maza ne kuma shugaba ne, sannan jagora ne na wani ƙaramin ƙauye mai suna Hijaz. Wani ƙaramin ƙauye ne da ke tsakiyar Sahara. Mutanen ƙauyen ba su wuce su 10,000 ba. Sannan jarumin mai suna Yarima Sahal kar uba. Ai Sadauki Kimzar yana rufe baki sai sarauniya Uzliya ta kwara ihu ta nuna wannan dakarun ta ce, kai wawa, shin ka san abin da kake furtawa? Ka sani wannan mutumin, wannan shugaban, wannan dakaran, wannan jagoran, shi ya kasance ne tamkar dutse, domin baya fargaba kuma baya faɗuwa. Sannan ka sani shi ba a sa shi kuma ba a hana shi. Kawai zai taimake ka ne in dai kai ma'abocin addininsa ne, amma in ba haka ba to ko kai wane ne, sarki ko wani jarumin tarihi, shugaba ko wani shaiɗani, bai isa ya tirsasa shi ba. Ta ƙare magantar cewa lallai wannan jarumin ba zai sarrafu ba, domin shi sangantaccen doki ne da bai da linzami. Da sauri Jidaya ta miƙe ta ce, wani addini yake bi ko menene abin bautansa? Sarauniya Sulsiya ta ce shi da mutanensa ana kiransu musulmai, addininsu shine musulunci, abin bautansu kuma Allah ɗaya. Ta ci gaba cewa suna da tsari kuma suna da tsare gaskiya kuma suna da riƙon amana, sannan su kafaffu ne akan addininsu. Lallai da za a kama ɗayansu a ɗora shi a garwashin wuta akan ya sauya abin bautansa, ya kirayi wani abin halitta a madadin ubangijinsa, to sai dai ya ƙone ƙulmus.
Lallai da za a kama su su 10,000 a riƙa yanka su ɗaya bayan ɗaya a kan su sauya addininsu, a kan su sauya abin bautansu, to sai dai fa su ƙare a haka. Kai ba ma iya nan ba, Sarauniya Sulsiya ya girgiza ilahirin su ƙare a haka. Kai bayanan Sarauniya Sulsiya ya girgiza ilahirin dakarun tawaye. Gida ta numfasa ta ce, tabbas waɗannan mutane sun yi nisa kuma sun yi yaƙini da Ubangijinsu, amma za mu jarraba su da abubuwa uku. In dai wannan addinin nasu na gaskiya ne, za su cinye jarabawan ne. Idan kuma addininsu na ƙarya ne, ba za su ci ko ɗaya ba. In ko suka kasa cin jarabawa ta, ta zare takobi ta ɗaga sama ta girgiza ta ce, na rantse da ƙarfin dantse na game da kaifin takobi na, sai na yaƙe su kuma sai na yi nasara a kansu. Dankali. Rundunar dakarun tawaye ta ɗauki hanya suka nufi yankin Hijaz domin su riski Yarima Sahal. Sai da suka yi tafiyar kwanaki 15 sannan suka riski Sahara. Fili ne fetal ya kai ya kawo, iya ganinka tarin yashi ne babu tushen bishiya ko ɗaya. Sannan Saharan ta kasance ne mai tsananin zafi da ƙuna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shanye ruwan shansu ya ƙare, kafin wani lokaci guzurinsu ya ƙare. Nan fa suka shiga mawuyacin hali inda tsananin zafin rana da ƙunanta suka ci gaba da koɗa su. Dakarun Sarauniya Sulsiya suka fara tagayyara. Nan fa hankalin Jida ya tashi ta ce a ƙara hanzari ko za a riski wata korama ko rijiya. Sai da suka yi zuriya sosai suka yi gauro suka kai mari tsawon sa'anni 7, kwatsam sai suka riski wasu kyawawan 'yan mata tamkar lu'ulu'u. 'Yan matan za su kai su 10 suna ɗiban ruwa a bakin wata rijiya. Ko dakarun tawaye suka ga wannan rijiya sai ransu ya yi fari domin samun ruwa a Sahara. Baki ɗayan suka nufi rijiyar da niyyar shan ruwa, amma sai 'yan matan nan suka kewaye rijiyar, suka yi mata kuri, suka juya ma rijiyar baya, suka fuskanci dakarun tawaye suna masu riƙe hannayensu. Ganin haka Jida ta ce da su, kai 'yan mata, mu baƙi ne kuma ba mu zo wannan yanki da niyyar cutarwa ba, ruwa muke buƙata kawai, saboda haka ku ba mu guri mu sha mu ƙara gaba. Cikin izza taƙama da nuna isa, ɗaya daga cikin 'yan matan wacce ya ɗara sauran kyau ta kalli Jida ta ce, ku su waye, daga ina kuke kuma ina za ku? Lallai sai kun yi bayani kafin mu ba ku damar shan wannan ruwa ko kuma ku yi baya, domin ba ku da ikon ƙara gaba, domin wannan yankinmu ne kuma dausayinmu ne. Da yardanmu ne kawai wata halitta za ta rayu. Kalaman yarinyar sun ƙona wa Jidaya rai, domin iya gwagwarmayanta babu wani sadauki ko jarumin da ya taɓa nuna mata wannan izzar. A fusace Jidaya ta daka ma yarinyar nan ta ce, ƙaryanki yarinya, lallai za mu sha ruwan nan ko da yardanku ko a'a. Jidaya ta kawar murya ta ce, a kame min su a kuma ɗebo min ruwa in sha a gaban idanunsu. Wasu dakaru 10 ne suka tunkari 'yan matan da niyyar kame su. A daidai lokacin ne wannan yarinyar ta ƙwalla wa ɗan uwa ta ƙwalla ƙara ɗan uwa sau uku danƙare. Kawai sai Sahara ce ta fara girgiza, wani ƙura ya fara tashi, iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa, can aka fara jin wani tako mai ƙarfi tamkar takun takun giwa kar uba. Baki ɗaya dakarun tawaye suka waiga domin ganin wannan masifa daga ina ne. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 14, littafin Abdullahi ibn Abdullahi, wanda ne Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Mun bar ku lafiya. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa mun alƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.